'Yan mata Farida ta dawo gida daga makaranta saboda amsa kiran babanta, inda ya ce mata wai su mamanta za su fita suna jiranta ta hanzarta. Tana shigowa gidansu ta tarar da malam zaune a babban falo yana kallo, ta gaishe shi tare da cewa na dawo baba. Malam Ado ya ce, oh, ai kin makara, har sun fita sun barki. Ziyara suka je gidan 'yan uwa dama, sai zuwa dare kuma za su dawo. Farida ce to shikenan, ai na yi karatu kawai a ɗakinmu. Ta miƙe domin tafiya ɗakinsu na kwana. Sai Ado ya ce, in baki ji ba, maganar kuɗin makarantar ki. Ina tunanin lokacin biya yayi ko? Farida ta ce eh baba. Nawa ne kuɗin ya tambaya? Ta ce 45,000 ne babana. Malam Ado ya fara saka hannu a aljihunsa kamar zai ɗauko kuɗi, sai kuma ya ce kash, ashe ma na manta kuɗin nan a ɗaki. Shiga ɗaki ki ɗauko min suna kan gado. Farida ce to. Ta nufi ɗakin babanta domin ɗauko kuɗi. Tana murna dama bata da kuɗi za ta samu na kashewa don ta ɗanyi kari akan asalin kuɗin makarantar. Tana ƙarasawa ɗakin ta nufi inda gadonsa yake, ta fara dubawa tana neman yadda ya ce ta ɗauko kuɗin. Amma cikin mamaki ba ta ga kome ba, wato babu kome a kan gadon. Sai ta ɗaga filo ko suna nan ƙarƙashin, amma ba ta ga kome ba. Farida na cikin dube-duben nan sai kawai ta ji an shigo cikin ɗakin an rufe ƙofa. Ta juya da sauri tana tsugunne kan wurin. Kawai sai ta ga babanta ne Ado. Sai ta ga shi ne ya shigo sannan ya rufe ƙofar ɗakin da makulli. Malam Ado ya ƙaraso gefen nan, ya ƙaraso gefenta yayin da Farida diyarsa tana tsugunne a tsakiyar katifar. Ya zuba mata idanu yana kallon ƙirar jikin yarinyar mai ruɗa hankali. Yana matuƙar kwaɗayin wannan Faridan. A dalilin hakan ne ya sa ƙawaliyarsa Jamila ta samo masa dirarriyar gajeren mace mai manya-manyan ƙugu. Ya ƙura 'yan fulaninta na mujiya. 'Yan fulaninta nan sun bunsuro daga wuyar rigan kamar za su fito. Baba na duba ko ina ban ga kuɗin ba. Farida ta dawo da Bala cikin hankalinsa da ta ga ya gama tafiya duniyar tunani yanda ya ƙura mata idanu yana kallonta. Nan fa Ado ya ce Farida wallahi akwai daɗi. Ta ce ban gane ba. Ado ya sake cewa abin da muka yi mana ran nan kin gane akwai daɗi. Farida ta ce me muka yi ni ban gane ba. Ban gane ba. Ado ya kuma cewa abin da ya faru tsakaninmu da ke a Ganima Hotel akwai lagwada. Farida sun kiyar da kanta ƙasa zuciya tana wani harbawa dal-dal. Zufa na karyo mata ta tsoro. Ta ce ni fa baba, rufe mana baki dalla can. Bana buƙatar wani munafuncin banza. Ran da na kai ki aiki makaranta za ki karatu, amma kika kewaye kika bi Jamila ƙawarku. Kuka wuce Ganima Hotel inda can na je na kwana ina gurzan gusun nan. To fa ƙarya ta ƙare. Kashin Farida ya ƙare. Ta ji Malam Ado ya ƙure ta. Ba wata mafita, tabbas ya gane ita ɗin ne a ranar. Farida ta ce ko dai kana maganar ranar da kake kwana a market ana sauke maka kayanka. Ado ya ce a rashin kunya za ki min kuma? Ni fa ba dukan ki zan yi ba. Farida, ki daina basajan nan. Na ga asalin kalar ki har cikin ciki na har cikin ciki kar ki manta ba abun da ban gani ba. Farida shiru babu magana. Lalle fa yanzu bata da wata mafita. Sai dai kawai ta fito da babanta hanyar bariki sai su daidaita tunda shi ma ɗan bariki ne kuma ɗan bariki ne fito mata. Tana cikin tunanin ne ta ji ya matso gefenta ya ce wallahi Farida tun daga wannan ranar zarmalo ta sayi wake in ban da ke duk duniya babu wanda nake kwaɗayin. Ke ce kaɗai za ki kashe min yunwar gusun nan da nake ji. Farida ture shi daga gefe ba tare da yin magana ba kamar wata ustaziya. Malam ya ce ke ba na so rashin mutunci ni ba babanki ba ne? Ta ce eh amma wannan abun namijina ne in ya biya sadaki baba. Ado ya ƙara cewa to ranar a hotel mijinki ya biya ne ko sadakin ne na biya? Farida ta ce an dai biya sadakin. Nan take kuma ta tuna masa da maganarsa lokacin da ta taɓe masa maganar kuɗin makaranta. Inda yake cewa ai kuɗin ba mallakin gwamnati ba ne. Zufa ya nemo su. Don haka sai ta ƙara da cewa baba ka ga shi ma wannan gusun nawan ba na gwamnati ba ne. Zufa nake idan ana gurzon shi. Nan take Ado ya gane shegiyar inda ta dosa. Wato diyan nan ta waye sosai. Sai ya biya ma sannan zai samu ya ci.
Cikin ransa ya ce, ba laifinki ba ne, ni na kawo kaina kuma mamanki ta jami tun da har ta sake kin fita kin iya sarrafa zarmulo. A zahiri ya kuma sai cewa ya to, ni ma sai na biya sadakin, ai wannan ba wani abu ba ne. Nan take ya buɗe durowarsa ya janyo bandir ɗin yan 500 500 ya jefa mata. Farida ta yi murmushi tare da karɓar kuɗin nan, ta rungume bandir ɗin kuɗin nan tare da yin ajiyar zuciya. Shi kuwa Bala sai ya ƙara masowa gefen ta yi. Shi kuwa Malam Ado ƙara masowa gefen ta yi. Farida ta kalle shi ta ce, Baba, ka tabbatar ba yanzu su mamanmu za su dawo ko? Ado ya ce, na tabbatar mana, can nesa na tura su. Farida ta ce, to shi kenan baba, ka shirya sannan ka jira ni, yau za ka ci gusun nan, ina zuwa. Ta tashi ta fita da gudu ta fita daga ɗakin. Bandir ɗin kuɗinta lafiya a gefenta tana zuwa ɗakin su. Ta zuge jakarta ta ɓoye kuɗinta. Wata doguwar baƙar jallabiya ta ɗora sannan ta nufi ɗakin baban. Ado dai yana tuni yana mamakin yadda diyarsa ta lalace haka. Barikin nata har matuƙar bashi tsoro yake, domin kallon ustaza yake mata, ashe su ko kingu suna mata huɗuba. Amma tunanin wannan bai hana Ado yin abin da ya yi ba. Yana nan zaune sai ga Farida diyarsa ta dawo cikin zumbuleliyar jallabiyar riga. Duk girman rigar nan sai da 'yan Fulani nan suka yi turuko, suka turo su sama. Ga lunsuma lunsuman kugu. Ga nan ko ina malam dororo da su wani baƙwal-baƙwal idan tana tafiya da su. Ado wani haɗe yawu yana kallon Farida. Zarmalon nan gilgalgal tare da kowar neman gusu. Yayin da Farida ke tako zuwa wajen da yake, tana dariya tana ƙarasowa gabansa, sai ta yi nuni da hannunta da alamar ya zo mu je. Sannan ta juya ta fara wani shegen taku. Tana tafiya tana murguɗa ma Malam Ado wannan lunsuma lunsuman kugun tare da shilla su. Ado ya tashi sai kamar wani sakako, sangan-sangan ya zuba kwankwason Farida idanu. Yadda kugun nan ke shilluwa, haka hagu zuwa dama. Ga kugu wani bulbul da su suna wani murguɗuwa. Idan tana taku a hankali malam har wani rawan banjo nan fa take yi. Nan fa Ado ya wange mai baki ya fara bin bayanta kamar wani dolo. Suna tafiya tana janye da akalarsa. Yayin da yake daidaita zarmalonsa kuma malam shi ma yana jira. Ita ce ke masa jagora yana binta. Da shigarsu ɗakin Farida ta haye katifanta ta jefe da jallabiyanta. Haba nan dai fararen tausassan laushin hannayen nan suka fito. Kai ka ce fulawa aka jika da ruwan mai sai wani sheƙi suke daga saman su kuma ga askakken kogon nan sai walƙiya yake yana sheƙi, ga wani ruwan kogo yana biyo baya. Haba malam. Ado ya ƙara rikicewa musamman lokacin da ya tozali da murguza murguzan 'yan Fulanin nan masu ƙananan kawuna ga su jajur da su. Farida dai gaba ɗaya ta rikitar da hankalin babanta Ado. Nan take baban ya ce, wa Farida, ai babu ɓata lokaci. Nan ya tura ya fara bubbugawa caɓal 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 sai ihun daɗi suke ta yi. Cakwal cakwal, wayyo daɗi, ha baba wayyo, wayyo zan mutu,